Gida Aliyu Abdullahi kenan na gidan rediyon Freedom. To sai kuma ƙarin haske da Sanata Rufa'i Sani Hanga daga jihar Kano ya yi game da cece kucen da ake ci gaba da yi na gudunmawar da ya ba da na likkafani da tukunya domin rufe matattu a mazaɓinsa, wanda al'ummar jihar Kano da sauran 'yan Najeriya ke ci gaba da martani a kai.
Na yi duk abin da nake yi nawa a matsayin sanata in tallafa mutane, banda aiki na majalisa da ya kawo ni nan yi ƙuduri, mu yi doka, mu yi abubuwa aikin majalisa. To ɗan taimako da ake da gefe a wa mutane, to ina yin abubuwan da suke taimaka sosai. Na farko dai, na yi abubuwa da yawa. Talakawa su ne abin tausayi, su ne suke da buƙatar a taimake su, su suke kuka da abubuwa. Ni kuma na taso cikin talakawa. Za a zo da sassafen an mutuwa, a zo a ce an mutuwa ba likkafani za a binne mutum. Za ka ga an mutuwa an zo ana karo karon kuɗin da a sayi likkafani. Za a zo an mutuwa an je makabarta a rasa ma tukunyar da za a binne mutum. A ta yawo mutane su tsirko tsirko ana neman a je a nemo tukwane da za a rufe mutum wannan. To, na ga na gina islamiyya a wannan dawowar tawa. Na ƙara watakila wata islamiyya ɗin. Na sai filin islamiyya na bayar kyauta. Na tara mata 2,000 da wani abu, na ba su jari na 50,000 50,000. Na zo na samu yara 'yan Bayero University da aka hora akan suna biyan 30,000, an mai da kuɗi 230, wani 260, wani yana level 4, wani level 3, wanda in ba su biya ba za su ci gaba da karatu ba. Na taimaka musu, na yabi mutum 200 wanda na san ba su da hali, na taimaka musu, na biya musu. Polytechnic ta Kano ta yabi yara, akwai yaran da ba za su iya zuwa polytechnic ɗin nan ba saboda ba scholarship na gwamnati kuma iyayensu ba su biya musu ba. Na ɗauki mutum 250 ne su na biya musu, na ba su scholarship. Na zo na sayo yara 1,112 JAMB form na dan su yi wannan. Wannan duk Don su jarabawa.
Don su yi jarabawa.
Wannan duk ina yi wa talakawa ne wanda ba za su iya ba na ƙasa. Ba riya nake ba, mota na saya nake raba wa 'yan su masu babbar riga ba. Ba babur na saya nake ba wa 'yan tamore ba. Wannan ina taimakawa talakawa wanda ba za su iya ba, wanda nake so rayuwarsu ta kyautata. Mun yabi 'yan mata da suka gama makaranta ba aikin yi. Na koya wa mata gyaran gashi da kwalliya da yin kek. Mun yabi mata guda 250 mun koya musu. Na yabi yara guda 350 na koya musu aikin kwamfuta don su iya rayuwarsu su riƙe kansu. Duk 'ya'yan talakawa wanda iyayensu ba su iya ba. To, ana zuwa a mutu a rasa abin binne mutane da kafani. Ana zuwa a mutu a rasa tukunya a makabarta. Dan na sai likkafani, yanzu na sai tukunya guda dubu da, ba ta da yawa ma da na saya. 3,000 ce da ɗari wani abu na saya. Da kuma likkafani 9,000 da wani abu bandar da za a je a raba a mazaɓu na local government na 15. Akwai gidan limamai, akwai gidan masu unguwa. Saboda an mutu ba sai an je ana karo-karo ba, ba sai an je ana cewa abin likkafani ba can ba ce ba ba can. Ko kuma mutum ya mutu da rana, ba za a binne shi ba nan sai washe gari. Saboda ana ta neman likkafani an rasa, an rasa, sai ana karo-karo ko an je wajen nesa an nemo kuɗi. Saboda yanzu in aka wani mutuwa, an maka mutuwa. Banda wannan kawai na sai motocin gawa ma na bayar ai. Motocin gawa da za a kai ba motoci da ake ɗaukan gawa a kai.
To amma mutum talaka ya je ba lafiya asibiti an masa mutuwa. Ba ka da naira 2,000 da za ka ci abinci a gidanka. Ina ka ga 20,000 da za ka ɗauko mota haya a ɗaukan magawa a kai ma gida? Ina ka ga naira 7,000 da za ka sai yadi da za a yi sutura? Ina ka ga naira 4,000 ko 5,000 da za ka sai tukwanen da za a je ma binniya? Ga mutuwa amma ka ba ka da abin da abu ci abinci. Da haka ne irin waɗannan na sai waɗannan abubuwan na bayar. Kuma wannan farawa ne. Duk wani abu da ya taimaka wa talaka na ƙasa yanzu na fara. Yanzu a halin yanzu maganar da nake miki, ina nan ina ta gyaran bohol bohol na ruwa wanda suka lalace a Kano a mazaɓata. Aƙalla yanzu na san masu gyaran sun gyara bohol ta yi 50 ko fi haka wanda na ɗauka suke gyaran bohol ɗin nan. Saboda wa zai amfana? Talakawa.
To madalla, Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan. Wasikar da ke cewa ni ma kamar sauran masu fashin baki bana goyon bayan gayyato ƙasar Amurka domin taimaka mana wajen yaƙi da matsalar rashin tsaron da yake damun arewacin ƙasarmu da ma Najeriya baki ɗaya. Sako daga Najamu daga Jos. Masu kallo da sauraro, duka duka nan za mu ja labulen shirin namu a yau. A madadin ɗaukacin abokanan aiki da suka